Yawaita godiya da Allah arzuta mu da samun azumtar wannan wata mai girma. Wasu ba su samu azumtar wannan wata ba, mu Allah ya ba mu iko. To mu ci gaba da godiya, mu ci gaba da godiya, mu ci gaba da godiya. Abu na biyu, mu ci gaba da roƙon Allah ya karɓa mana ibadodin da muka gabatar ciki baki ɗaya. Haka sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke yi bayan wuce watan Ramadan, sai sun ɗebi watanni suna roƙon Allah ya karɓa musu ibadodinsu da suka gabatar. Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana, Allah ka gafarta mana. Abu na biyu kuma, akwai buƙatar mu yi addu'a ga shekarun da suka yi mana saura na rayuwa. Ya Allah, abin da ya mana saura na rayuwa, Allah ka yi mashi albarka, Allah ka yi mashi albarka, Allah ka yi mashi albarka. Abu na gaba, mu roƙa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya zauna da ƙasashen mu lafiya. Allah ka yi albarka ga shugabannin mutum daga ƙasa har sama. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya yalwata ma ƙasashenmu, Allah ya sa albarka a wato jihar Maraɗi da Nijar, wato da faɗin ƙasarmu baki ɗaya. Abu na gaba, mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. Mu sani yara su ne manyan gobe. Idan yara sun gyaru, gobe ta gyaru, gaba ta gyaru. Idan yara sun lalace, gobe ta lalace, gaba ta lalace. Da haka mu kula da tarbiyyar yaranmu sosai. Ta hanyar tarbiyyar nan ne da gyaruwar yara ƙasa za ta ci gaba. Shugabanni na gaba su ne yaranmu na yanzu, malamai na gaba su ne yaranmu na yanzu. Wato duk wani abu da muke nema ya kyawu zuwa a gaba, to shine mu ba da tarbiyya ga yara. Abu na gaba kuma sai shagulgulan sallah. Mu kula da tarbiyyar yara ɓangaren shagulgulan sallah. Me nake nufi? Wato yara su nisanci guje-guje, wato da kaskad da abubuwa da za su kawo haɗari da jefa wato mutane cikin haɗari. Ma'ana abu na gaba shine wato alheri ne mu ziyarci danginmu da makwabtanmu, mai musu barka, mu yahe ma juna, mu sadar da zumunta. Mutanen da muka daɗe ba mu kai musu ziyara ba, mu kai musu ziyara. Duka wannan yana da kyau, tare da yahe ma juna, wato tare da nuna farin ciki. Wannan shine idi na musulunci, waɗannan shine idi namu na kanmu mu musulmai. Wato mu nuna farin cikinmu da Allah ya kai ma irin wannan idi. Wato yana da kyawu sadar da zumunta da kai ziyara, amma mu nisanci guje-guje, mu nisanci wato abubuwa masu haɗari. Abu na gaba, mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu su nisanci duk abubuwa da ke da alaƙa da shaye-shaye da duk wasu alaƙa da ke alaƙa da wani sabon Allah, wato da duk wani abu mai ɓata tarbiyya. Mu kula da tarbiyyar yaranmu. Za su je ziyara, mu san ina ne za su, wajen wane za su je, kuma yaushe za su dawo. Duka wannan yana da kyau, sai mu kula da shi. Allah ka taimake mu, Abdurrazzaq.
Allah shiga fata mala.
Na'am.
Me aka hiso a yau ranar sallah musulmi ya fuskanta ko ya yi?
Eh, wato abinda shine irin bayanin da muke a yanzu. Abinda aka hiso a yau shine wato godiyar Allah da yin addu'a da Allah subhanahu wata'ala ya kai mu a wannan lokaci. Haka sahabbai suke yi. Kenan mu yawaita addu'a Allah ya karɓa ibadodinmu, mu yawaita addu'a Allah ya sa mu rayuwar albarka, sannan kuma mu nuna farin cikin mu, mu nuna godiya Allah da Allah kai mu wannan wata, sannan kuma mu kula da abubuwan da aka ce mu yi. Mun yi wasu, mun hidda kono, mun halarci idi. Yanzu abin da ya rage, mu ci gaba da nuna farin ciki, wato da murna da addu'a ya Allah karɓa mana, da kuma yahe ma juna da kai ziyara kamar ne bayani.
Sanin kowa ne ƙasarmu na buƙatar addu'a.
Haka ne.
Kuma cikin Ramadan an sha an gabatar da addu'o'i sosai.
Haka ne.
To akwai waɗanda yanzu bayan Ramadan kuma za su rahwashe ga yi ma ƙasa addu'a.
Wannan gaskiya ne.
Kowane kira da jan hankali za a yi?
Shi ne muke ƙara maimaitawa cewa mu yi addu'a ga kawunanmu, Mal Abdulrazak, mu yi addu'a ga al'ummanmu, mu yi addu'a ga faminmu, ga zuriyarmu, sannan mu yi addu'a ga garurukanmu, sannan mu yi addu'a ga ƙasanmu, mu yi addu'a ga shugabanninmu. Shugabannin nan, wato Allah ya sa ma shugabancinsu albarka. Inda za su yi kuskure, Allah shi jawo hannunsu, Allah ya kare su daga kuskure, Allah ya ba su sa'a, Allah ya sa dalilinsu ƙasa ta ginu, Allah ya sa dalilinsu mu samu ‘yanci na gaskiya, Allah ya sa dalilinsu addinin musulunci ɗaukaka, Allah ya sa dalilinsu ƙasanmu ta yi albarka, Allah ya sa dalilinsu ƙasanmu ta yi daga talauci, Allah ya sa dalilinsu a samu zaman lahiya. Kashe-kashe Allah ya yi mana. Mu yawaita addu'a, Mal Abdulrazak, akan zaman lahiya. Kashe-kashe wanda Nijar ba mu saba da shi ba, ba ɗabi'anmu ba ne, ba aikinmu ba ne.
Da ya shigo mu yanzu, mu ya kai girman bala'i a wurinmu. Allah ka ɗauke mana wannan kashe-kashe, Allah ka ɗauke mana wato wannan ta'addanci, Allah ka maido mana zaman lahiyarmu, Allah subhanahu wata'ala ka ƙara haɗa kanmu, Allah subhanahu wata'ala ka ƙara ba mu ƙarfi, Allah ka ƙara ƙarfafa addinin musulunci. Mai yawaita addu'a, wato addu'a ba a hwasawa, ita ce takobin musulmi, ita ce addu'a usaiful mu'min, addu'a ita ce takobin masu imani. Da haka ba gudu ba ja da baya, wato kuma ita addu'a babu lokacin da za a ce ta isa haka nan. A'a, abinda ma ake so ga addu'a al-ilhahu, yin naci naci. Duka malamai sun ce yana daga cikin maladabin karɓar addu'a yin naci. Malam Abdulrazak, mu ci gaba da naci, Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana.
Amin.
Eh.
Mun gode.
To mun gode, Malam Abdulrazak.